Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku labarin Zara, wallafar matar Abdul Mai Kosai. A cikin waɗannan shekaru da suka gabata an samu canje-canje ta fannoni da dama. Sai dai a wajen Ramadan matsalolinsa da ke tsakaninsa da matan nasa babu wani sauyi, sai ma abin da ya fi haka. Dan yanzu zai iya rantsuwa da Allah cewa shi ne matar su ne mazajen, iskanci sai wanda suka ƙaro. Musamman Azima da sai ta ɗauki ƙafa ta yi tafiyar ta tsawon kwanaki, kuma idan ya yi magana ta ce za ta yi fushi, maimakon shi ya yi fushin da ita, ita ke neman yi da shi. Haira kuwa tana nan, ita ma babu abin da ya sauya daga gare ta. Za mu iya cewa ya samu ci gaba a karan kansa da ma ɓangaren aikinsa, domin yanzu haka babban lakcara ne a fannin harkar karatun kiwon lafiya. Sannan asibitocinsu da ke Kano da Azare sun samu karɓuwa sosai ta yadda suke sake bunƙasa. Haka ma ɓangaren kasuwancinsa da yake taɓawa, alhamdulillah ana ta samun ci gaba. Yawa gajiya ya dawo gida likis da shi. Babu abin da yake da muradi irin ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka, sai dai hakan bata samu ba. Dan tun a hanya baba ya kira shi akan yana son ganinsa, shi kuma baya son kin amsa kiran mahaifin nasa da gaggawa, tunda ya san har ya buƙaci hakan to ya san kiran na ujila ne. Kai tsaye ɓangaren baban ya nufa da wannan gajiyar tasa, sai kuma ya ci karo da baban yana da baƙi daga Sokoto. Hakan sai ya bashi damar sauke wata nauyar ajiyar zuciya. Jin baba na bashi izinin ya je an jima ya dawo su tattauna ɗin. Kai tsaye ban ɗaki ya shiga bayan ya ajiye makullin motarsa takardun da ya shigo da su, sai da ya yi wanka ya ji ya samu nutsuwa saɓanin ɗazu da ya shigo gidan. Ti ya haɗa wa kansa ya ɗauko biskit ya soma ci. Ga dai shi magidanci amma bai cika magidancin gaskiya ba saboda wasu tauye-tauye da naƙasu da ya samu. A haka ya kammala shan shayin yana sake-saken al'amuran da suka ci kwikwiye rayuwarsa. Mintuna 30 ya shafe kafin ya zara kayansa marasa nauyi ya fice daga ɗakin. Ɓangaren mama ya shiga ya tadda ta zaune ita da su Zina suna kallo a TV. A nitse ya samu kujera ya zauna yana miƙa mata gaisuwa. Kallonsa take yi sosai tana jin wani irin tausayinsa na sake ratsa zuciyarta. A shekara ɗaya da ta shuɗe sun zauna ita da baba har take masa ƙorafin ko dai su sake yi wa Ramadan aure ne, wataƙila ya samu macen da za ta samar masa da nutsuwa, amma sai baban ya ce a'a ta dakata su ba shi dama shi ma ya kawo zaɓinsa. Wannan ya sa sai ta tattara ƙudurinta ta watsar, sai dai a yanzu tana jin lallai za ta sake yi wa baba magana a dai san abin yi. A hakan ma wai ya ɗan ciko ya murmure, saɓanin da da ya zama kamar wani skeleton. Ita da kanta ta zaunar da su duka su ukun, Azima, Haira da shi kansa Ramadan ɗin, ta yi musu nasiha. Ta kuma sake nuna wa su Azimar muhimmancin miji da sauke dukkan wasu haƙƙoƙinsa. Sai dai ta lura zantukan nata wasu amshin shata suka ɗauke su, kuma ta so ta sa Ramadan ɗin ya rabu da su. Shi ma baba ya yi mata iyaka da haka, babu yanda ta iya dole ta kawo idanu ta zuba. Ka ci abinci kuwa? Ta katse tunanin nata da tambayarsa. Ya ba ta amsa da haka, yana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ina zuwa haka? Ta sake jefa masa tambayar daidai lokacin da ya kai bakin ƙofa. Zan shiga wajen baba ne, ya ce da ita yana mai ficewa daga falon gaba ɗaya. Girgiza kai kawai ta yi tana ƙara tausaya wa ɗan nata. Kwana biyu Zara na tufka da warwara. Ta rasa a wane mizani za ta kira al'amarin yadda take jin kalaman Haisam na mata yawo a ka. Tabbas ta bar wa Allah zaɓi, kuma tana jin ya amsa shine yasa take jin nutsuwa akan Haisam ɗin. Idan kuwa haka ne to za ta ba shi dama ya dama damarsa shi ma, amma fa ba za ta bari ta sake maimaita kuskuren baya ba. Ita yanzu ba yarinya ba ce. Tana jin wata soyayya bata kamace ta ba, kawai za ta ce masa ya turo magabata muddin da gaske yake. Da wannan shawara ta tattara ta miƙe ta fito tsakar gida don ɗora sanwa. Kasancewar yanzu ba ta da wani shamaki da kicin ɗin, komai ta ga dama yi take yi, don kawu ya tsawatarwa da anti. Tsawatarwar da har ya mata barazana da idan bata yi wasa ba to za ta bar masa gida. Wannan sai ya kawo wa Zara yanci, yanzu ba ta da shamaki da gas da dukkan wani abu take buƙata. Har ta ɗora tukunya tana ƙoƙarin zuba ruwa, wani yaro ya yi sallama yana faɗin wai Zara ta zo. Da sauri ta kashe gas ɗin ta ba shi amsa da je ka ce ga ta nan zuwa. Ta san babu wani mai zuwa neman ta bayan Haisam. Wannan dalilin ne yasa kawai ta yanke hukuncin kawai a je a ce ga ta nan ɗin. Hijab ta zura Ta sanya takalmanta ta fita. Tana bar wa Amal sallawan ta ɗora musu taliya idan ta kammala wayar. Yana jingine jikin motarsa, wani murmushi ne ya subuce masa ganin Zara ta nufo inda yake. Ji yake ina ma yana da damar da zai iya ɗaukar ta kawai ya wuce da ita gidansa domin ya killace kayarsa. Sai dai kash, da sauran lokaci, tabbas dole ya jira zuwan wannan lokacin. Sallama ta yi cikin sassanyar muryarta da take sake narkar da zuciyarsa. Cike da maɗaukakin murmushi ya dawo mata da sallamar tare da farta, "Na gaishe ki sarauniyar mata." Murmushi kawai ta yi tana wasa da 'yan yatsun hannunta waɗanda suka sha jan lallen da bai fi kwana 4 da yinsa ba. Shi ma Amal ce da za ta je a yi mata ta takura wa Zaran akan lallai su je a yi musu tare, wanda kuma haka ta ja jiki ta bita, kuma sai gashi da aka yi matan tana ta santinsa. "Ina fatan dai na samu kyakkyawar karɓuwa a wajen gimbiyar tawa." Maganarsa ta katse mata tunanin da ta tafi, ba za ta iya cewa ga makusarsa ba, don haka take jin 100% ta yarje masa, me zai hana ta ki amincewa da soyayyarsa? Cikin wani salo na daban ta buɗe baki ta ce, "Na amince." Shi kuwa wata sassanyar ni'ima ce ta ratsa shi, yana ji yau da Zara ta furta masa amincewarta akan soyayyarsa kamar wani ɗan gata, kamar wani da aka yi masa bishara da gidan aljanna. "Na gode, na gode sarauniyar mata." Yayi maganar cikin wani yanayi na shauƙi da annashuwa. Sai kawai ya shiga bata mamaki saboda kawai ta amince masa shine yake wannan rawar kafar. Ita abin ma sai ya koma bata dariya madadin mamaki. Haisam bai bar ƙofar gidansu Zara ba sai da ya cika ta da kalaman soyayya. Ya sake dasa soyayyarsa a cikin zuciyarta har yana karɓar wayarta yana saka lambarsa tare da kira. Nan take kuma ya adana lambarta da wani kyakkyawan suna. Haisam Aliyu ɗa ɗaya tilo da ya nashe zuciyar mahaifinsa Aliyu Mashi, duk kuwa da yana da ƙanne mata har guda biyu, ɗan asalin Azare ne kuma haifaffen nan uwa da uba. Mahaifiyarsa tun yana da shekaru 3 a duniya ta bar masa duniyar, ya taso a hannun kishiyarta Hajiya Asma'u, mace ce mai iya kissa da kisisina wacce ta yi fice a makirci. Ko kaɗan ba za ka fahimci cewa ba ta ƙaunar Haisam ba domin zagon ƙasa take yi masa. Gefe guda kuma ta shiga ta fita har sai ta san yadda ta yi ya auri 'yar wajen ƙanwarta, 'ya'yanta guda biyu kacal a duniya, Farida da kuma Aziza. Mace ce da sam ta ƙi jinin talaka, duk kuwa da kasancewarta batalakiya, domin uwa da ubanta duk talakawa ne fituk. Auren mijinta Aliyu shine ya zama silar tsamo su daga daular talauci zuwa daular rufin asiri. Shekarunsa 33 a duniya, ya yi karatunsa na fannin noma da kiwo inda ya je har matakin masters, yana da yara guda biyu mace da namiji. Matarsa mai suna Maimuna ko kaɗan ba ta da kirki kwata-kwata domin mace ce mai zafin kishi, ba ta ƙaunar ko ƙuda ya raɓi mijinta. Sau da dama yana yunƙurin ƙara aure amma ta shiga ta fita wajen hana hakan. Babban burinsu shine duka dukiyarsa ta dawo ƙarƙashin ikonsu. Tun lokacin da mahaifinsa ya bar duniya ya zamana shine mai juya dukiyar shi, shi kaɗai ke sarrafa ta domin ya haɗe har da na ƙannensa yana juya musu. A cewarsa idan suka zo aure sai ya damƙa wa kowaccensu. Ganin ta ci galaba a kansa wajen daƙilar da auren da yake yawan yunƙurin yi, sai ta naɗe hannu ta miƙe ƙafa ta ci gaba da zuba mulkinta a ganinta ta gama da wannan fannin. Sai kuma gashi kwatsam ya faɗa soyayyar Zara har yana fata ta zama mallakinsa. Kwance take akan doguwar kujera tana sauraron lakcar Sheikh Malam Aminu Daurawa. Riga da atamfa ce sanye a jikinta sai ɗinkin ya karɓe ta yayi matuƙar yi mata kyau. Kiɗan da ke tashi ta cikin wayar ne ya fusgi hankalinta daga kan sauraron lakcar da take yi. Ganin baƙuwar lamba bai sa ta gaza ɗauka ba. A hankali ta kai wayar saman kunnenta. Cikin sassanyen muryarta da take ƙara narkar da shi ta yi sallama, sai da ya sauke ajiyar zuciya kafin ya iya amsa mata sallamar. Tana iya jiyo murmushinsa ta cikin wayar kafin ta ji ya ce, "Ina fata na barki lafiya." "Lafiya lau alhamdulillah, fatan ka je gida lafiya." Ta yi maganar tana sake kwantar da murya. "Lafiya ƙalau sarauniyar mata, sai dai na yi wani laifi guda ɗaya tak, ina fata ba za a hukunta ni a kansa ba." "Hmm" kawai ta ce masa. Shi kuma bai damu ba ya ɗora da faɗin, "A yayin da nake gabatar da saƙon da ke cikin zuciyata, na manta ban gabatar miki da wani abu da ya shafi rayuwata ba. Zara, ina da mata da yara guda biyu, za ki aure ni a haka?" Ya ƙarashe maganar cikin karyewar murya da take alamta mata cewar akwai rauni a maganar tasa, wataƙila kuma hakan baya rasa nasaba da fargabar yadda za ta bashi amsa. To ita menene nata a ciki? Ita da za a rufa wa asiri a aura har sai ta tsaya jiran mara mata? Cikin nutsuwa ta soma cewa, "Ni ma na taɓa haihuwa kuma," sai ta ji maganar ta maƙale, ta ji ta kasa ƙarasawa. Hawaye ne suka soma kwaranya saman fuskarta. "Ni ma ai na ce ina da mata har da yara guda biyu. Buri na ki ce kin amince min Zara, zan riƙe ki amana, zan kuma riƙe abin da kika haifa da zuciya ɗaya. A duk inda kike ina son ki a haka."
Hannu ta kai ta share hawayen da suke tai mata gudun tsere a kuncinta kafin ta iya cewa, "Allah ya yi mana zaɓi da mafi alkhairi. Amin matar Haisam," ya faɗa cikin zolaya. Daga haka suka yanke wayar. Limshe idanunta ta yi tana jin wani abu sabo na sake fusgarta a kansa. Ita dai takamaimai ta rasa ma me za ta kira abun kai tsaye. Haisam kuwa wani daɗi ne ya sake mamaye zuciyarsa, yana jin tabbas ƙarshen matsalarsa ta zo in dai akan soyayyar Zara ne, domin zai yi dukkan yanda zai yi ya ƙara cusa mata soyayyarsa har ta saki jiki da shi sosai, su raƙashe yanda zukatansu ke so da muradi. Maimuna ce ta shigo ɗakin bakin ta ɗauke da sallama, sai da ta yi masa kallon tsaf kafin ta samu waje ta zauna tana sake nazartarsa. In dai bata yi ƙarya ba, kwana biyu ta ga sauyi tattare da shi, idan ta yi magana sai ya bagarar da ita. Kwafa ta yi sanda ta zauna akan kujera tana sake bin sa da kallo. "Wai abban Sayyid, lafiya kuwa? Kwana biyu duk na ga ka canza, sai na tambaye ka ka dinga bagarar da ni." Ta ƙare magana tana hararsa. Miƙewa ya daga kwancen da yake yi yana faɗin, "Me kika gani da ya sauya a tattare da ni?" Taɓe baki ta yi kafin ta ce, "Abubuwa da yawa, kai ma ka sani ai, wai me kake ɓoye min ne?" Tsaki ya ja yana mai cire agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa tare da shigewa ban ɗaki. "Wallahi ko ma menene kake binnewa sai na tono shi, dan ni ba a ha'inta ta a kwana lafiya." Ta ƙarasa maganan tana jin siririn tsaki tare da yin ƙwafa. Miƙewa ta yi ta fice daga ɗakin tana faman bambamin masifa. Yana daga ban ɗaki yana jiyo ta har ta fice daga ɗakin. Limshe idanuwansa ya yi yana ƙara sakarwa kansa ruwa. Alƙawari ya ɗaukar wa kansa ko me zai faru ba zai sa ya fasa auren nan ba insha Allah. Kuma hakan na nufin ko da Hajiya ce za ta shiga zancen ba zai sa ya fasa abin da ya niyya ba. Wannan karan aure zai yi, aure yake so da gasken gaske. Maimuna na shiga ɗakin ta ta ciri wayarta da ke sakale a jikin caji. Lambar Hajiya ta shiga kira, ai kuwa bugu biyu aka ɗaga. "Hajiya, akwai matsala fa." Maimuna ta yi maganar kamar za ta yi kuka. "Matsala? Allah ya raba mu da matsala. Menene ya faru?" Muryar Hajiya ta sauka cikin kunnuwanta. "Wallahi Hajiya, ina ga aure zai yi. Dan ga dukkan alamu sun bayyana nan, domin ni yanzu ma ba ni da amfanin komai a wajensa. Ya mayar da ni wata kwandon shararsa." "Ke yaya aka yi kika san aure zai yi?" Hajiya ta yi tambayar, zuciyarta na wani bugawa. "Da kunne na na ji yana waya da mace Hajiya." "Inna lillahi, ai kuwa zama bai kama mu ba. Yau na ga ta kaina ni Asma'u, to ke kuma sakarya kina mai har abubuwa suke son rincaɓewa haka?" Sauki ajiyar zuciya ta yi, murya kamar mai kuka ta ce, "Ni ma fa sai yanzu ne na gano bakin zaren Hajiya." "To zauna dan ubanki har ya kawo wacce za ta fatattake ki daga gidan nan. Kin ga sai ki ci babu aiko, ki tashi a tutar banza da wofi." Hajiya ta yi maganar a hassale. "To ni yanzu yaya zan yi Hajiya?" "Ubanki zaki yi." Hajiyar ta faɗa tana ƙara fusata, ta jefa mata maganar a hassale tana kashe wayarta. Maimuna ta zauna jagab bakin gado tana tagumi da hannunta guda kafin ta miƙe tsaye zumbur kamar wacce aka tsikara da tsinin allura. Tamkar wata zautacciya ta hau batu da zagaye ɗakin. Bangaren Hajiya ma kusan hakan ce ta kasance, don tunda Maimuna ta yi mata furucin nan hankalinta ya dugunzuma, sam ta kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Idan har ta yi wasa auren nan ya tabbata, to ta kaɗe har ganyenta. Kuma hakan na alamta cewa komai nata ya zo ƙarshe. Dole ne ta miƙe tsaye domin na zaune bai ga zama ba, idan kuma ya yi wasa to sai a binne shi da ransa bai shirya wa hakan ba. Wayarta da ke hannunta ta hau laluban wata lamba, sai dai lambar a kashe aka ce mata. Tsaki ta ja tana jin haushi da takaicin kasa samun lambar da a yanzu ita ce mafitarta. Ita ce za ta bata dukkan wani abu take muradi. Jefar da wayar ta yi akan gado tana furzar da iskar bakinta. Ba za ta taɓa sabuwa ba wai bindiga a ruwa. Tsawon shekaru ta kwashe tana tattala ranar take gab da cin mata, sai yanzu ne kawai komai zai nemi ya rushe mata. Ina, ba zai yiwu ba. Babu ma yanda za a yi a ce Haisam na neman aure har ta kai ga haka bata sani ba. Bari kawai ta kira shi yanzu nan ya zo ya same ta, ta ji me yake kullawa. Idan ya so sai ta san ta wace hanya za ta ɓullo wa al'amarin. Amma kafin nan tana so ta fara jin mai lambar take kira a kashe, gashi hakan ya kasa samuwa. Da sauri ta shiga kiran layin Haisam. Bata daɗe tana ringin ba aka ɗaga, cike da girmamawa yake gaishe ta. "Haisam, kana ina?" Hajiya ta jefa masa tambayar a ɗimauce. "Ina gida, amma yanzu nake shirin fita." Ya bata amsa daga can ɓangaren. "To ka zo, ina son ganin ka yanzu." "Shikenan, insha Allahu gani nan Hajiya." Hajiya kuma katse wayar ta yi tana faman zarya a ɗakin. Da wurwuri za ta yi wa tufkar hanci. Idan ba haka ba ta tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi mata ƙafa.
Haira duniya take ci da tsinkenta, ta ma manta da wata igiyar aure da ke sakale a kanta da kuma abin da ta tafka. Don kwananta 2 a hotel ɗin da saurayinta ya kama mata suke sheƙe ayarsu. Kuma ko kaɗan Ummi bata san abin da ta fita yi ba, ta yi tunanin ma ko ta koma gidanta ne, har sai da mama ta kira ta a waya ta shiga zayyana mata abin da ta shuka. Salati Ummi ta hau rafkawa tana ba wa mama haƙuri duk da kasancewarta ‘yar uwa a gare ta. Tana gama waya da mama ta shiga laliban layin Haira, da ƙyar ta samu ta shiga saboda matsalar network. Dan ubanki ina kika shiga? Maza maza yanzu ki zo ina jiran ki. Ummi ta faɗa tana kashe wayarta, bata jira abin da Hairan za ta faɗa ba. Haira kuwa kwance take lulluɓe da bargo, gefenta saurayinta ne zaune yana zuƙar shisha. Wani tsaki ta ja tana taɓe baki. Kafin ta miƙe ta hau shiryawa, ya dai babe, ba dai tafiya zaki ba. Taɓe baki ta yi kafin ta ce, zan wuce za mu yi waya kar ka damu kaji. Haba babe, kin san kuwa yanda nake da ƙishirwarki? Ki bani dama ko sau ɗaya ne mana. Ya ƙara shaida wata iriyar murya irin ta Indoniya. Harara ta watsa masa tana tattare kayanta ta zuba a cikin jaka. Ta ɗauki makullin motarta ta fice daga ɗakin. Bin bayanta yake da kallo har ya gama kallon fitarta yana wani sauƙi ajiyar zuciya. Kai tsaye gidansu ta nufa don amsa kiran mahaifiyar tata kamar yadda ta buƙata. Ko amsa gaisuwar take wa ummin bata yi ba, ta hau mata faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, ta yi mata kaca-kaca sannan ta ce maza maza ta tattara yanata yanata ta wuce gidanta ta kuma nemi mijinta ta bashi haƙuri. Sam zuciyar Haira babu daɗi haka ta baro gidansu. Zuciyar ta kuntace kuma ta ɗauki alwashin ko sama da ƙasa za ta haɗe ba za ta ba wa Ramadan haƙuri ba, wallahi yayi kaɗan. Ko ta kan Ramadan ɗin ma bata bi ba, don san da suka haɗu sai cika take tana batsewa, ta nuna ma bata san da shi a wajen ba. Ita kuma mama bata yi mata faɗa ba, don a wajenta ta ce abin ya wuce sai dai a kiyaye gaba. Ko da Haisam ya je gida Hajiya ke faɗin, Haisam, dama yanzu har za ka iya yanke hukunci ka aikata wani abu ba tare da na sani ba. Hajiya ta yi magana tana kafe Haisam ɗin da ke zaune a gabanta da ido. Numfashi ya sauke yana mamakin mai Hajiyar take magana a kai. Hajiya ban fahimta ba, wani abin ne ya faru? Lallai Haisam, wato tambaya ta ma kake yi ko? Kana can kana neman aure saboda ba ni ce na tsugunna na haife ka ba, shine ban da darajar da zaka sanar min ko? To na gode. Hajiyar ta ƙarasa magana tana yar matsar ƙwalla. Ya ce haba Hajiya, yanzu ko wani ne ya faɗa miki haka sai ki yarda? Ni babu wani aure da nake nema. Kaga Haisam, babu ɓoye-ɓoye a zancen nan, kawai dai ka ce ban isa ba, ballantana na san wainar da ake toyawa. Ba haka ba ne Hajiya, ina neman aure, amma ai abin bai yi nisa ba, shi yasa ma ban sako kowa a cikin zancen ba. So nake na ga kamun ludayin al'amarin. Ahab, ashe dai magana ta tana kan gaskiya, da gaske dai kana neman auren ko Haisam? Ta ƙare magana da tambaya, eh Hajiya, ya bata amsa da hakan. Yar gidan wace ce ita, a ina ne kuma gidansu yake? Kallonta yake yi yana tunanin wai yaya ma aka yi Hajiya ta san da wannan maganar. Bai bata amsa ba sai ya ƙara jin kalamanta cikin kunnuwansa. Tambayar ka fa nake yi kayi shiru. A can ƙasan layi take Hajiya, ita ba kowan kowa bace. Shiru ta yi na 'yan mintuna kafin ta ce, shikenan tashi ka je zan neme ka. Bai Musa mata ba ya miƙe ya fice daga falon yana saƙa da warwara a zuciyarsa. Ya yi wa kansa alƙawarin ko menene zai faru ba zai fasa auren Zara ba. A wannan karon ko me za ta ce sai dai ta faɗa, ai iya ƙoƙari yana yi wajen kyautata mata da kuma yi mata biyayya. Silar ɗaukar ta mahaifiya da ya yi, tunda ko babu komai matar ubansa ce kuma uwar ƙannensa guda biyu. Ita ko Hajiya sai kai kawo take yi a falon, ta ma rasa hanyar da za ta bi wacce za ta ɓulle da ita don samun mafitarta. Ga wani takaici da ya mamaye zuciyarta na rashin samun mai lambar take kyautata zaton za ta samu warwarar matsalarta a wajensa. Da wannan takaicin ta shige ɗaki tana cizar bakinta saboda tsananin haushin abin da ya cinkushe mata zuciya. Kamar wasa sai ga sha kwanaki 4 shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin Haisam da Zara. Kusan duk tsawon bayan wasu mintoci sai ya kira ya tambaye ta yaya take, me ke damunta, yaya yaronsa. Wannan kulawar take samu daga wajensa yasa ta saki jiki da shi, sai su shafe tsayin awa suna waya. Har Amal na tsokanar ta wai su yaya babba irin wannan soyayya haka, ita sai dai ta yi murmushi kawai, don ita kanta ma mamakin kanta da kanta take yi. Tana tunanin wai ita ce kuwa saboda alƙawari ta ɗaukar wa kanta ba za ta sake yadda ta faɗa wata soyayya ba, amma sai gashi Haisam ya canza mata komai, ya canza dukkan wani ƙuduri nata. Gashi a yanzu tana zuba tsaftatacciya kuma kyakkyawar soyayya. Zaune take tana ninke kayanta da Amal ta gama kwaso mata su bayan sun bushe wanda ta wanke mata ɗazu. Wayar ta ce ta yi ƙara, wani ƙayataccen murmushi ya subuce mata ganin sunan Haisam da ya bayyana baro-baro akan gilashin wayar tata. Har ta kai hannu za ta ɗaga Maganar anti da ta ratso ɗakin ta shiga cikin kunnuwanta ta katse mata hanzarinta. Wai ke Zara Almunasara, kullum kina ɗaki a kumshe sai ka ce daddawar ɗaka, ko da yake gadar munafunci kika yi, ai dole ki dinga kumshe kanki. Salon idan baban naku ya dawo a shirya min wata kita murmurar ko to wallahi na fi ƙarfin ki ehe. Sai ta ɗan numfasa kafin ta sake farta. Duk giggewar amarya ta jira a kai ta, a dai yi a hankali kar a sake ɗauko mana ciki na biyu. Tana gama faɗin haka ta saki labulen ɗakin da ke riƙe a hannunta, ta juya tana mai barin wajen. Ita kuwa Zara ji ta yi wani abu mai tauri ya tsaya mata a makoshi, ta rasa mai ta tsarewa anta haka take mata ire-iren waɗannan abubuwan. Kiran da ya sake shigowa wayarta ne ya katse mata tunanin da ta tafi yi. A hankali tamkar kazar da kwai ya fashewa a ciki, ta kai hannu ta latsa kiran, tana mai kara wayar a kunnenta. Ba ta da wani cikakken kuzari gami da karsashi suka kammala wayar da Haisam, wacce rabinta duka amsar take bashi ma ba ta wuce in. Ajiyar numfashi ta sauke lokacin da ta ji ya katse kiran, tana limshe idanuwanta. Wani ɓangare tana jin gwara ma ta yi auren, wataƙila ta huta da gorin anti da kuma habaice habaicenta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.